To yau ma mun yi kamu na musamman a cikin shirin na Daga Bakin Mai Ita, wanda muke kawo muku daga gidan jarida na BBC Hausa, inda muka samu bakoncin tsohuwar jaruma a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wato Mansura Isa, matar tsohon jarumi Sani Danja. Bar ku ji da tattaunawar ta kasance.
Faɗa da 'yan daba, waye waye da sauransu, rashin ji dai.
Yaushe Sani Danja zai miki kishiya?
Ba rana.
Wace ce babbar ƙawarki?
Ta kowa ya sani, Samira Ahmad.
Gasasshe ko farfesun kaza, wanne kika fi so?
Farfesun kaza, ba na son fried. I'm not a fan of fried.
Kina iya tafiya da takalmi mai tsini?
Kwarai da gaske.
Ya taɓa kayar da ke?
Ban taɓa ba, amma na taɓa gurɗewa.
Ta yaya kike haɗa kula da iyali da kuma ayyukanki?
Gaskiya is not easy. Aikin NGO na yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na daina fitowa a film, because when you are married akwai abubuwan da dole sai ka daina su. Domin fim ya haɗa da yawan tafiye-tafiye, yau muna Nijar, gobe muna Abuja, jibi muna kaza. To amma sai na daina yin film because I want to have time, in samu lokacin da zan samu in zauna in kula da iyalaina. So yanzu kuma da na fara aikin NGO din, so is a little bit similar da aikin fim, amma kawai shi wannan bana fitowa a fim ne, tunda ina zuwa ƙauyuka in samu in je in taimaka wa mutane, in tafi wannan garin, in tafi wancan garin. But alhamdulillah for having understanding husband. I just want to thank him and say thank you.
Da kyankyaso da ɓera, wanne kika fi tsoro?
Ko ɗaya.
Ba kya tsoron su?
Ba na tsoron su, domin duk wani ɗan Afirka ya saba da su. Duk wani zancen tsoron su kuma ai bai taso ba. Mun tashi muna ganin su, mun tashi muna jin labarin su. Lokaci haka za mu wuce, za su wuce ta kafa, sai dai ka ɗaga kafa haka.
Ya kike ji idan kika hau jirgi?
Wayyo Allah na, ba daɗi. Ba zan taɓa sabawa da jirgi ba, duk inda za ni a duniya, kowane irin jirgi za a kawo min in hau. Akwai tsoro, akwai fargaba.
An taɓa marinki?
Yayana ya taɓa duka na lokacin ina ƙarama, bana jin magana. So sai da ya bar mom ina ta yi tafiya, sai ya kama ni ya min shegen duka. Ban taɓa manta da ranar nan.
Wanne shirme kika taɓa yi da ke baki dariya har yau?
Na yi shirme da yawa. Shirmen da na yi bai zai kirgu ba, shi yasa ake cewa bana jin magana. Tun a school, a gida, a wai da ke ban tashi a gaban iyayena ba, a gaban sister ɗita na tashi a ƙofa Kabuga. So akwai irin shirmen da na yi, faɗa da 'yan daba, waye waye da sauransu, rashin ji dai.
Yare nawa kike yi?
So na iya Hausa, Yarbanci, Turanci, Nufe kaɗan kaɗan nake ji, Igbo ma ba sosai ba. So Arabic ma kaɗan kaɗan nake ji, ba sosai ba. Yanzu India kuma ina jin Indiyanci sosai ba sosai ba, because sai a yi awa ɗaya ana magana da ni a India, na san abin da ake cewa, amma ba duka ne zan iya maidawa da Indiyancin ba. So yanzu kuma I'm into koyan Korean da yaren Chinese, irin Kirek.
Me sirrin zaman aurenki?
To, haƙuri, jajircewa, kau da kai da haƙuri. Another haƙuri again.
Kin taɓa kama saƙon wata a wayar mijinki?
Da yawa, because is a star. In shi bai musu ba, su za su yi mai, kuma kun san shi ɗan fari-fari ne mai kyau mai kyau, kuma yana da ɗan canjin shi a hannu. So wani lokacin za ku ga matan suna ɗan kai hari, irin suna so ɗin na sun kyasa sun gani suna so, so it's normal.
Ya kike yi idan kika gani?
Sometimes zan nuna mai in ce wace ce wannan, sai ya ce manta da su, a cikin buhu buhun nan ne wanda na zazzaga, wasu sun makale a cikin buhu.
Ya kike yi idan mijinki yana fushi da ke?
In yana fushi da ni, nakan kalle shi ce, kalle shi, wai fushi yake yi. So in naga yayi kwana ɗaya ko biyu yana ci gaba da fushin, sai in tura mai sisters ɗina. Zan fara tura mai abokanan shi. In abin da na yi is not that serious da ya sa shi yake fushin, zan tura abokanan shi in ce su roƙa min shi. If it's serious, ba abin da za a iya involving friends bane ba, to sai in tura mai sisters ina da za su kira shi, su roƙe shi, su ba shi haƙuri, su ce in durkusa da gwiwoyina guda biyu in ce ba zan ƙara ba.
Wace shawara zaki ba wa masoyanki?
Shawarar da zan ba masoya na shine Mu ji tsoron Allah kuma mu taimakawa na kusa da mu, mu duba hannun dama, mu duba hagu, mu waye ne za mu iya taimakawa da ₦5 ko 10 ko 20 wanda zai kawo wani sauyi ko wani canji a rayuwarsu, mu yi shi.